Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa kotu ta kori 'yan majalisun tarayya da ke wakiltar shiya arewacin jihar Plateau. A wani labarin kuma, wani mutum ya rataye kansa a Adamawa saboda matsin rayuwa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, rikicin Isra'ila da Hamas na ƙara bazuwa a Gabas ta Tsakiya. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku cewa game da gasar La Liga, rikicin Isra'ila da Hamas ya sa Granada ta ƙi yin tafiya da ɗan wasanta Weissman. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Kotun Kolin Najeriya za ta saurari karar Atiku Abubakar da Peter Obi da suka ɗaukaka suna kalubalantar zaben shugaba Bola Ahmad Tinubu a zaben 2023. Kotun Kolin ita ce dama ta ƙarshe da Atiku da Obi ke da ita kan batun zaben, kuma a yau Litinin ɗin nan za ta zauna a Abuja, babban birnin Najeriya. A ranar 6 ga watan Satumba ne kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yi watsi da karar Atiku da Obi kan nasarar zaben Tinubu. Dukkan alkalai biyar da ke gudanar da shari'a sun ce 'yan takarar na adawa sun kasa nuna wata shaida cewa zaben bai inganta ba. Sun ce jam'iyyun PDP da LP sun kasa tabbatar da cewa an kada ƙuri'a ba bisa ƙa'ida ba, kuma da batun cewa an musgunawa masu zaɓe. Sun kara da cewa 'yan adawan sun kasa gabatar da sahihin shaidu domin tabbatar da kararrakin nasu. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta soke zaben shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Simon Mwadkwon, inda ta buƙaci sake gudanar da zaɓe a mazaɓarsa cikin kwanaki 90 masu zuwa. Kotun ta ce matsayin alƙalan shine jam'iyyar PDP a jihar Plateau bata bi umarnin kotu na gudanar da zaben shugabanninta a ƙananan hukumomi 12 ba, kamar yadda ta bada umarnin ba. Saboda haka jam'iyyar bata da hurumin tsayar da ɗan takara. Alƙalan kotun sun bada umarnin gudanar da sabon zaɓe wanda zai wakilci mazaɓar Plateau ta Arewa a majalisar dattawa a cikin kwanaki 90 saboda abin da suka kira ƙin bin umarnin kotu. Wannan hukunci na zuwa ne a daidai lokacin da kotunan zaɓe suka soke zaɓukan da jam'iyyar PDP ta samu nasara na kujerar majalisar tarayya a jihar Plateau, ciki hadda na kujerar ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar Plateau ta Kudu, wadda tuni kotu ta miƙa ministan kwadago Simon Lalong. A wani labarin kuma, kotun ɗaukaka ƙarar ta soke zaben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Basa da Jos ta Arewa Musa Aga, inda ta buƙaci hukumar zaɓe ta sake gudanar da wani sabon zaɓe shi ma cikin kwanaki 90. Wannan ya biyo bayan ƙarar da jam'iyyun APC da PRP suka gabatar a kan zargin tafka maguɗi da kuma sabawa umarnin kotu wajen gabatar da ɗan takarar PDP da ta yi a zaben da ya gabata. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar PDP a nan jihar Plateau ta rasa kujerun majalisar wakilai da na dattawa da dama a kotuna saboda ƙin bin umarnin kotu na sake gudanar da zaben shugabanninta na ƙananan hukumomi guda 12. Gwamnan jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya Yahaya Bello ya tsallake rijiya da baya bayan wasu 'yan bindiga sun buɗewa ayarin motocinsa wuta akan hanyarsa ta zuwa Abuja, a cewar gwamnatin jihar. Wata sanarwa da kafofin yaɗa labarai suka samu ta ce lamarin ya faru ne da yammacin ranar Lahadi yayin da gwamnan ke kan hanyarsa ta zuwa ziyarar aiki daga Lokoja, babban birnin jihar. Sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai Kingsley Fanwo ya fitar ta ce maharan sun kai masa harin ne sanye da kakin sojojin Najeriya a wurare uku da ke kan hanyar zuwa Abuja. An kai harin ne a wurare uku, na ukun shine a kusa da karamar hukumar Kwali ta Abuja da misalin ƙarfe 4 na yamma, in ji sanarwar. A cewar Fanwo, dakarun tsaron da ke da tare da gwamnan ne suka daƙile harin.
A ranar 11 ga watan Nuwamba ne dai za a gudanar da zaɓen gwamna a Kogi, amma Yahaya Bello baya cikin 'yan takara sakamakon shafe tsawon shekaru 8 da ya yi yana jagorantar jihar a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Wani mutum ya kashe kansa ta hanyar rataya a unguwar Rumde Baru da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa a jihar Adamawa. Wata majiya mai tushe ta ce mutumin zai kai shekaru 29 zuwa 30. Ya kuma rataye kansa ne sakamakon matsin halin rayuwa da yake ciki. Haka kuma wani mazaunin unguwar Ali Ibrahim ya bayyana cewa mutumin nan ya jima yana cewa wata rana zai kashe kansa saboda matsin halin rayuwa. Suna ganin wasa yake, sai gashi yau ta tabbata. Mutumin ya yi tambaya, idan ka gaza samarwa iyalinka abin da za su ci, idan ka gaza biya wa yaranka kuɗin makaranta, ka gaza biyan kuɗin wuta, me zai hana ka ka nemi aikata abin da wannan mutum ya aikata, duk da cewa ba abu ne mai kyau ba? Ya ce 'yan Najeriya na cikin wani mawuyacin hali, mutum ya wayi gari bai san me zai yi ya samu kwabo ba, domin a cewarsa ko shi a lokacin da yake magana kai bai san me iyalinsa za su ci ba. Mutane suna rayuwa ne babu fata sam, idan da akwai fata haka ba zai faru ba. Yayin fatan gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu za ta ɗauki matakin gaggawa kan matsanancin halin da 'yan Najeriya ke ciki. Ita ma dai rundunar 'yan sanda jihar ta bakin kakakinta SP Suleiman Yahaya Nguroje ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce tana gudanar da bincike bisa dalilan da ya kai ga mutuwar shi wannan mutumin. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta rufe makarantar Al-Azhar Academy Zaria kan zargin mutuwar wani ɗalibi mai suna Marwan Nuhu Sambo bayan yi masa hukunci sakamakon fashin zuwa makaranta da ya yi. Cikin wata sanarwa da shugaban sashen lura da makarantu na jihar Dr. Usman Abubakar Zaria ya fitar a madadin kwamishinan ilimi na jihar, ya ce an ɗauki matakin ne har zuwa lokacin da za a kammala binciken ainihin abin da ya faru. Sanarwar ta ce ma'aikatar ilimin jihar a madadin gwamnatin jihar Kaduna ta kafa wani kwamiti na musamman da zai bi diddigin domin gano wato hakikanin abin da ya faru. Tun dai kwamitin ya ziyarci makarantar da kuma gidan mahaifin ɗalibin domin yi wa danginsa ta'aziyya tare da ziyartar gidajen wasu abokan ɗalibin, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Haka kuma tawagar ta ziyarci asibitin da ya tabbatar da mutuwar ɗalibin a hukumance da ofishin 'yan sandan Zaria inda ake tsare da shugaban makarantar da mataimakinsa da kuma wato makabartar da aka binne shi. Sanarwar ta yi kuma kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da bin doka da oda, yayin da ta ce ma'aikatar ilimin jihar na ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin domin tabbatar da gaskiya da adalci. A jihar Borno kuwa, gwamnan jihar da ke arewa maso gabashin Najeriya, gwamnatin jihar ta ce za ta hukunta duk wanda ta kama yana bara bayan ta sanar da haramta barar a Maiduguri, babban birnin jihar, da wasu ƙananan hukumomi. Gwamnatin ta sanar da cewa yin bara yanayi ne na kaskantar da kai a cikin al'umma. Matsalar 'yan gudun hijira dai ta ƙara ta'azzara bara a Borno saboda waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da gidajensu. Sai dai yayin da gwamnatin jihar Borno ta sanar da ɗaukar wannan mataki, wasu masu buƙata ta musamman sun ce duk wanda aka ga yana bara ba shi da yadda zai yi ne. Muhammad Mustapha shine shugaban ƙungiyar masu lalurar gani kuma ɗaya daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman a jihar Borno. Ya shaida cewa akwai hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi idan tana so ta taimaki masu bara su daina. Ya ce abin da ya bashi mamaki shine kwanan nan aka ɗauki malaman makarantu 4,000 ko 5,000, amma ba ya aiki da dokar da tsohon shugaban Najeriya ya sa hannu ba, wadda ta ce a dukkanin aikin da za a ɗauka a faɗin ƙasar nan to ya kasance an ba masu buƙata ta musamman kashi 5% na adadin waɗanda za a ɗauka aiki. Ya ce a cikin nakasassu akwai waɗanda suka yi karatu amma ba a ba su gurbi a ɗaukan malaman ba da aka yi ba. To sai dai kawai rana tsaka a ce sai an daina bara. Muhammad Mustapha ya ce sau da dama ana yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe su ba. Farfesa Usman Tar shine kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida a jihar Borno. Ya shaida cewa bara ba al'adarsu ba ne kuma ba addini ba ne, kuma dama tuntuni gwamnatin ta hana baran. Ya ce akwai hukumar tsangaya ta musamman Inda da malamai da kuma almajirai za a ba su taimako don su nutsu su yi karatu ba sai sun fita sun yi bara ba. A labaran ƙetare kuwa, ma'aikatar kula da lafiyar yankin Gaza ta ce a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, har-haren Isra'ila ya kashe Falasɗina 266, ciki kuwa har da yara 117. Akwai barazanar wannan yaƙi na Isra'ila da Hamas ya karaɗe yankin Gabas ta Tsakiya bayan da Amurka ta aike da ƙarin makamai ga Isra'ila. Isra'ila ta kai wasu hare-hare birnin Damascus da kuma tashar jiragen sama da ke Aleppo a ranar Lahadi, lamarin da ya sanadiyar mutuwar ma'aikata biyu da kuma dakatar da aiki cikinsa. Hakanan an gwabza wani mummunan rikici tsakanin mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran da sojojin Isra'ila a iyakar ƙasar ta arewa da Lebanon, inda aka kashewa mayaƙan Hezbollah mutum huɗu nan take, sannan kuma guda ɗaya ya rasu daga baya sakamakon raunukan da ya samu. Majiyar tsaron Lebanon ta ce an kashe mayaƙan Falasɗina 11 da fararen hula huɗu a iyakarta. Sannan ita kuma ma'aikatar tsaron Isra'ila ta tabbatar da kashe mata sojoji biyar da farar hula ɗaya a yankin. Tun bayan harin da Hamas ta kai cikin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban nan, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 1,400 tare da yin garkuwa da wasu 212, Isra'ila ta fara ruwan bama-bamai a yankin kudu maso yammacin Gaza. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Granada da ke buga gasar La Liga ta ajiye dan wasanta dan asalin ƙasar Isra'ila Weissman saboda wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kan rikicin Isra'ila da Hamas. Wani jami'in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada a ƙasar Sifaniya ya ce ƙungiyar ba za ta yi tafiya da ɗan wasanta Sean Weissman ba zuwa karawar da za ta yi a Osasuna a gasar La Liga. Granada ta ɗauki wannan mataki ne a cewar jami'in wanda ya nemi a sa kai sunansa don ta kare lafiyar Weissman wanda ɗan asalin ƙasar Isra'ila ne. Isra'ila da Hamas dai sun ɓarke da faɗa a ranar 7 ga watan Oktoba bayan wani harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai yankin Isra'ila. Jami'in ƙungiyar ta Granada ɗaya da ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na Associated Press wannan al'amari ya ce Weissman ba zai je birnin Pamplona ba. Kafafen yaɗa labarai a Spaniya sun rawaito cewa hukumomi na nuna damuwa kan abin da magoya bayan Osasuna za su iya yi wa Weissman bayan zargin cewa sun fusata da wani saƙo da Weissman ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kan faɗan da ake yi a Gaza. AP ya rawaito cewa tuni Weissman ya goge wannan saƙo. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.